Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji ƙungiyar fararen hula ta zargi alkalin kotun tarayya da ke jihar Kano da nuna kiyayya ga gwamnatin jihar Kano. Fadar shugaban kasa ta wanke Matawalle daga zargin hannu a ayyukan 'yan fashin daji. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, dan na subscribe sannan kuma dan na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Kungiyoyin fararen hula sun zargi alkalin kotun tarayya na jihar Kano da nuna kiyayya ga gwamnatin jihar Kano bayan hukuncin da ya yanke na sauke shugabannin hukumar zaɓe ta jihar Kano da kuma hana gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi. Kungiyoyin ta bakin jagoransu Ambasada Ibrahim Waina sun kuma ce duk wani rikici da ya afku a jihar Kano ba laifin kowa ba ne, shine kuma sai sun ɗauki mataki a kansa. Ga dai jawabinsa nan.
Makasudin da ya sa muka kira wannan taro na hira da manema labarai shine don mun bayyana wato irin damuwar da muke da ita akan yanayi da ake ciki a wannan jiha, yadda muke ganin kamar wani alkali da ake ce masa Justice Simon Amboda yana yin wasu abubuwa wanda kusan baya la'akari da wato bukatu na al'umma, kuma ya fito fili kamar ya nuna kamar yaƙi yake yi da gwamnatin jihar Kano, domin abubuwan da yake yi yana nuna cewa tamkar ya zama kamar shi ma ya yi fito na fito da gwamnati, wanda kuma ba haka ya kamata ya zama ba. A matsayinsa na alkali ya kamata ya dinga kallon abubuwa, kuma yana kallon abubuwa yanda suke da kuma yanda ya kamata abubuwa su zama, ba ya yadda watakila a dinga amfani da shi ta wata fuska ba, ko kuma wasu mutane suna karkatar da shi akan wani tsari wanda ba shi kenan ba, ko kuma ana ƙoƙarin yi masa barazanar sai ya yi kaza. Wannan duk ba bai kamaci alkali a ce ya samu kansa cikin wannan ba. Kuma a matsayinsa na alkali mutum ne wanda yake da girma da mutunci, wanda ya kamata ya kalli darajar kujerar da yake da ita da mutane suke kallo a matsayinsa na mai adalci, kuma kujera ce ta adalci. Abin da muke magana akai shine mun yi la'akari da duka irin wato hukunce-hukunce da alkalin nan yake yi, wanda kuma mu shaida ne. Misali, a shari'u wajen sama da 30, duk wanda suka hada da gwamnatin jiha, duk gaba ɗaya ya yanke hukunci wanda yake mummuna akan gwamnatin jihar Kano da al'umma jihar Kano. Federal High Court ɗin nan, irin shari'u irin na abin da ya shafi cin hanci da rashawa da ake zargin wasu jami'an gwamnati na baya suna yi, su ne suke ba da oda su hana kar a kama su, kar a bincike su, kar a yi musu kaza. Wannan wani irin tsari ne wannan? Mutum ya ci kuɗin mutane, ya yi zalunci, ya yi cin hanci da ya shayi, an je kotu, gwamnati ta kai shi kotu tana ƙoƙarin ta bincika, amma ya zo wajen ka sai alkali ka ce kar a kama shi, kar a bincike shi, kar a gayyace shi, to shikenan a ƙyale shi, ya ci bilis kenan. An taɓa irin wannan? Haka Commission of Inquiry da gwamna ya kafa, wanda yake da iko ya kafa akan abin da ya shafi badakala ko kuma matsaloli na tashe-tashen hankula na siyasa da ake ce political thuggery. Federal High Court ɗin nan ita ma ta dakatar da Commission of Inquiry din guda biyu, an daina aiki, wanda ni ma ina cikin ɗaya daga cikin su. Mun daina aiki, an dakatar da mu. Abu ne na al'umma da wadda take ƙoƙarin kwato kuɗaɗe da sace-sace da aka yi na al'umma, da wanda mu muke ƙoƙarin aiki abin da ya shafi political thuggery, da waɗanda suke ɗaukar nauyin irin wannan bangar siyasa, a gano su, a hukunta su, a dakatar da abin. An hana mu mu aikin mu, kuma gwamna ne ya samar da wannan, kuma yana da iko yi, amma Federal High Court a Kano sun dakatar, an tsaya cak. Irin cases irin na su Murtala Sule Garo, irin cases na su waye, an ce kotu an ce kada a kama su, kada hukumar bincike da cin hanci da rashawa kar ta kama su, kar ta gayyace su, kar ta yi musu kaza. Wannan wani irin tsari ne wannan? Haka tsarin shari'a ya kamata ya zama, cewa kada ya adalci, in mutum duk lalatar da ya ci bilis kenan, ya tafi ya ci bilis, ya ci bilis. Sama da biliyoyin kuɗaɗe na al'ummar Kano da wasu tsirari suka hau kai, suka yi abin da suka ga dama, dan an ce a bincika shi kenan sai a ce kotu kawai ta ce kar ai, ma'ana a daina kenan abin nan, a daina adalci kenan. Har yanzu muna nan muna bibiyar kesa-kesa irin waɗannan. Haka ranar da za a yi, ranar da aka ba da hutu na hutun kalanda na musulunci, wannan alƙalin da muke magana akai, a ranar sai da ya zauna a kotu, a ranar sai da ya yi hukunci kuma a negative hukunci, mummunan hukunci akan gwamnatin Kano. Ya ƙi kula da addinin mutanen Kano da aka bayar da hutu na musulunci a wani ranar, bai yarda da wannan tsarin ba, Bai karɓi wannan tsarin ba, bai mutunta wannan tsarin ba, kuma ya zo ya zauna a kotu, kuma ya yi hukunci, kuma hukuncin against gwamnati. Wannan wani irin abu ne wannan, fi sabilillah? Kuma kana Kano, kana shan ruwan Kano, kana kallon fitilar Kano, kana hawan titin mu na Kano, kuma yet kana kuma yi wa gwamnatin Kanan abin nan din mutuwa, kanshin mutuwa. Wani irin tsari ne wannan?
To, a taƙaice yanzu wani zargi kuke da shi akan zaɓen ƙananan
Eh, shine maganar da muke, shine mun ji labari da yau zai zauna zai ba da wani hukunci akan maganar zaɓen ƙananan hukumomin na wani wanda ya kai ƙara na cewa a soke, a kar a yi zaɓen. Da yau aka ce zai ba da hukunci, sai aka ce ya ɗaga zuwa gobe, saboda kotun jiha ita ma za ta yi ita ma irin wannan hukuncin ita ma. To kaga kenan batu ne na yana jiran waccan kotun jihar ta yi nata, shi ma ya yi nasa, ta yadda zai dagula lamura gaba ɗaya. To abin da muke faɗe, saƙon da muke gaya masa, duk idan ya yi hukuncin da ya jawo musifa a Kano, ko aka yi tashin hankali a Kano, ko aka yi fitina, ko aka yi wani abu, shine wallahi shine. Kuma wallahi mutanen Kano ba za su ƙyale ba, dan za mu ci gaba da petition a kansa. In ma NJC din kowaye a wajen nasa, za mu ci gaba da petition, kuma za mu ci gaba da nuna duniya abin da yake yi da kuma ba a ɗaukan matakinsa. Idan kuma gwamnatin Bola Tinubu ba ta demokuraɗiyya ba ce, ta kama karya ce, ta yan kama wuri zauna ce, ta a kama a balla ne, to sai mu gani. In shi Tinubu da yana magana dan demokuraɗiyya ne, idan ba zai ɗau mataki akan wani ba, ya fahimta kuma ya tuna yana da buƙata shekara ta 2027 ba sai da mutane arewa. Kuma kallon irin abubuwan da ake da ƙanshin mutuwa da ake wa arewacin Najeriya da ake waye. Jiya jiya aka yi zancen, aka yi sauye-sauye na mukamai na ministoci. Muna da minista daga nan Kano an sauke, wannan ba damu mu bace, ba mu sun kawo wani sun dora. Amma muna da minista na education, Professor Mamman Tahir, an sauke shi, an kore shi, an kawo Bayarabe daga kudu an saka, an kawo wata mace an ce ita ce karamar minista. Da waye da waye dai ana ta promoting din nepotism, wanda ba laifin ba za mu ce shi kaɗai fara ba. Buhari ma ya yi irin wannan abubuwan, shi ma samu ya. Amma ta yaya za mu ci gaba a matsayin mu na ƙasa ana irin wannan kama karyar, ana fito promoting irin wannan tsarin? Wannan shine saƙon da muka bayar. Ya sani kowane kuduri yake da shi, kowane shiri yake da shi na yana ganin zai fito da wani hukunci wanda zai dagula al'amura na zaɓe, to wallahi da abin da ya faru a Kano shine.
Fadar shugaban kasa ta wanke Matawalle a zargin hannu a ayyukan 'yan fashin daji. Bayo Onanuga, mai bawa shugaban kasa shawara na musamman kan yada labarai ga shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu, ya ce zarge-zargen da suka danganta Bello Matawalle da hannu a ayyukan 'yan fashin daji a yankin arewa maso yamma sun bayyana ba gaskiya ba ne. Matawalle shine ƙaramin ministan tsaro. An bar shi a ofis yayin da Tinubu ya yi garan bawul ga majalisar ministoci a ranar 23 ga watan Oktoba. The Cable ta rawaito cewa yayin da yake magana a wata hira da Arise TV a ranar Laraba, Onanuga ya ce ba a kori Matawalle ba, tsohon gwamnan Zamfara, saboda ofishin mai ba shugaban kasa shawara kan tsaro ya yi bincike zarge-zargen da suka shafi alakarsa da 'yan fashin daji kuma suka gano babu tushe. Onanuga ya ce zarge-zargen da ake wa Matawalle kawai kirkire ne kuma suna da alaka da siyasa. Gwargwadon abin da na sani, yawancin waɗannan abubuwa zarge-zarge ne kawai, mai taimakawa shugaban ƙasar. A cikin ɗayansu na samu wani abu makamancin haka, na aikawa Ribadu, na tambaye su, kun ji labarin wannan? Mai ba shugaban kasa shawara ya ce a'a, mun binciki yawancin waɗannan abubuwa ba gaskiya ba ne. Mutane dai suna fitowa da nau'ikan abubuwan karya da zarge-zarge, shi yasa Matawalle har yanzu yana cikin majalisar ministocin. Shugaban kasa yana tabbacin ya ji labarai da dama game da shi domin yana nan a wurin. Ya nuna cewa kamar yadda na faɗa, an bincike wasu daga cikin waɗannan abubuwa an gano ba gaskiya ba ne. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.